الله ولا إله إلا الله. بدا منك كريم من كريم منك برهام دليل كشف الألباس والظلمات برهام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سورة آل عمران مدنية وهي 200 آية. الله العظيم.
ما شاء الله. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين وعنا معهم يا أرحم الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa masu imani wanda suka halarta a wannan wuri mai albarka, masallaci, makaranta, a daidai wannan lokaci mai albarka, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya rayar da mu ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, kamar yadda muka alkawarta cewa za mu haɗu a wannan wuri a wannan rana mai albarka. Gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya cika mana alkawalinsa. Muna gode masa, muna neman daɗin falalarsa, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To yan uwa, a gurguje ba tare da jan lokaci ba, kamar yadda muka saba ji tun farko wannan majalisi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da babban matsayi a wajen Allah. Matsayin shi ya kai har inda ba wani mahalukin da zai iya kayyade ko kuma ya yi ayyana iya matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma haka alfarmansa tana da girma wajen Allah tabaraka ta'ala. Idan Allah madaukin sarki ya kira Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce wa kana inda Allah wajihan, in ya kira Annabi Yahya ya ce wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine wato shugaban masu alfarma gaba ɗaya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Ku riƙa tsanantuwa kuna tawassali da alfarmana a wajen Allah, domin alfarmana a wajen Ubangiji yana da girma. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah yana da girma. Babu wani abu wanda za a nema da alfarman annabi a wajen Ubangiji Allah ya ƙi wannan abu. A'a, ko da baka gan shi a zahiri a nan duniya ba, tabbata Allah ya karɓa kuma a lahira zai baka. An gane? Fiyayyen abin da za ka yi tawassali da shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a, abin da ya sa a cikin wannan zamani namu magana akan tawassalin annabi sallallahu alaihi wa sallam yake da matuƙar muhimmanci, saboda mun waye gari Cikin wani zamani, cikin waɗansu mutane wanda ba su gane addini ba, kuma waɗanda kai tsaye ma idan muka ce an ba su kwangila ne, in muka ce ma'aikatan Yahudawa ne waɗanda suke masu tsananin ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun san fa cikin wannan al'umma babu masu ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin Yahudawa. Dalili, su suka fi kowa saninsa, don haka ƙin da suke wa annabi na hassada ne. To kaga kuma mutumin da yake ƙin ka domin hassada, to lamarin fa yana da girma. To su Yahudawa tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi zo duniya sun san shi, suna ba da labarinsa, amma da ya zo suka ga ba cikin jinsin su ba ne, sai suka kafirce masa. Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi alal kafirin. Lokacin da annabin nan da suka sani ya zo musu, sai suka kafirce masa, suka bijire masa, ba su ba da gaskiya da shi ba. Allah ya ce tur la'anta Allah ta tabbata ga mutane masu kafircewa. To Yahudawa lokacin da suka riga suka tabbatar da cewa tasu ta ƙare, ba su da rabo a duniya kuma ba su da tsira a lahira, suka ce to shikenan ba za su tafi ba su kaɗai. Shikenan tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama suka riƙa haddasa gaba da kiyayya tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ma'aikin Allah lokacin da ya kaura daga Makka ya koma Madina, ya iske kabilu guda biyu manya-manya, Banu Aus da Khazraj, kabilu ne manyan gaske daga cikin kabilun Ansarawa, suna gaba da juna tsawon shekara 150. Ko yaron su ɗan shekara 7 na Khazraju ya gamu da na Ausu, to faɗa ne kawai, don tashin hankalin da gaban ya riga zamanto na wato gadin gadin. Iyayen duk wanda zai mutu ma sai ya bar wasiya ga ainihin 'ya'yansa da jikokinsa akan cewa ka ku yarda da su wani. To haka 'ya'yansu da jikokinsa suka gaji wannan gaba a tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, abin da ya fara yi shine sulhuntawa tsakanin waɗannan ƙabilun guda biyu. Sai da ya sulhunta su, ya maida suka zama tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. To Yahudawa 'yan kama wuri zamna, wanda daman suna birnin Madina a zaune tun kafin a haifi manzon Allah ma sallallahu alaihi wa sallama, saboda suna labarinsa a cikin littattafansu, kafin su gane cewa ba jinsinsu ba ne, su kafirce da shi, suna zaune a cikin Madina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma bai kore su ba, ya bar su wato a Madina ɗin. To shikenan sai ya zamana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya yi sulhu tsakanin Banu Aus da Khazraj, komai yana tafiya daidai, sun rungumi musulunci, sun yi imani da Allah, sun yarda da manzon Allah, suna masa ta'a. Shikenan sai Yahuda suke ganin to su idan suka bar annabi da sahabbansa haka suka tafi suka ji daɗin addinin su haka, me ribar su? Su dai sun fi kowa sanin labarin annabin nan kafin ya zo, amma kuma gashi ba su samu rabo a cikinsa ba. To shikenan sai suke zuwa suna ɓatanci tsakanin waɗannan ƙabilun, suna ɓata sulhun da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi tsakanin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya dinka nan sai ga can ya barke, ya dinka nan sai ga can ya barke. Da ya bincika sai ya gano aikin Yahudawa ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya jala'in nan, sai ya kore su gaba ɗaya. Ya kore su, ya ce ya ba su irin kaman abin da gwamnati yake ya ce ya ba mutum bankatar. Shikenan kaga mutumin da ya girku a wuri tsawon shekaru wajen shekara 50, 60, 100, ya yi sayu, ya yi 'ya'ya, ya yi dukiya, ya yi gonaki, ya yi gidaje. In aka ce an ba shi awa 24, iya abin da ya ɗauka fa shi ne kaɗai abin da zai tsira da shi. An gane? To Yahudawa suka gan ba makawa, manzo Allah sallallahu alaihi ya kore su, suka koma Sham, dama can ne asalin wato garuruwansu. To su wa'annan Yahudawa su ne dai har yanzu ba sa son al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ta zauna lafiya, ba sa son al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta gane addini na gaskiya. Saboda addini wanda sufaye suke bisa Shine addinin da ya dace da addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ga yawan zikiri, ga soyayya, ga tawazu'u, ga girmama na gaba, ga kyauta, ga haƙuri, ga halaye dai na annabta. An gani? To Yahudawa sun riga sun san wannan shine ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma wa'annan sufaye su ne masu raya addinin manzon Allah da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To bari ya za a yi su musu ashawasha, su hana su jin daɗin ibadarsu. Sai suka je suka yi haya wato ainihin wasu daga cikin musulmi don su zo su gurɓata wa musulmi addininsu. Sai suka riƙa ɗaukan muƙaddasat na addini, manya-manyan abubuwa masu girma cikin addini, wanda idan aka fidda su a cikin addini to shikenan tamkar an bar addinin ba ruhi. Shi kuma addinin in ba ruhi me ya amfaninsa? To shikenan sai aka sa su faɗa da wannan abubuwa. Kaga za ka same su suna faɗa da zikiri a koda yaushe. Ko kaga wani irin soyayya ne suke wa Allah da ba sa son a ambace Allah? Yabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam za ka samu suna gaba da shi, ba sa son a yabi Annabi, suna adawa da masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shikenan su ne Wahabiyawa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin su. An gane ko? Ya ba da labarin su, kuma labarin ko yau aka karanta wa mutum, duk mai hankali idan aka zo ana sifanta maka yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sifanta su, in ka aje hankalinka kana kuma nazari, kana ƙoƙarin neman inda zaka manna wannan sifa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa maka daga jikin mutanen da ka sani, to zaka duba a duk duniya gaba ɗaya zaka gane cewa ba wani mahalukin da wannan sifofin za su iya zauna a jikinsa sai Wahabiyawa 'yan izala. Sai suka zo suke adawa da abubuwa manya-manya kamar tawassali da Annabi, kamar yawan zikiri, kamar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar girmama jikokin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar wato yin ladabi ga shehinnai da makamantan haka. Sai suka riƙa adawa da wannan abubuwa. To abin nasu ya kai inda suke cewa kai bawa in ka tashi yin addu'a, wai Allah maɗaukin sarki bai saka wani mutum tsakaninka da shi ba wanda zaka ce wato ka yi tawassali da shi tukunna kafin Allah ya karɓi addu'anka. Suka ce kawai in ka tashi addu'a kawai Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni kawai in karɓa muku. Dan haka suka ce idan ka tashi wajen addu'a ka ce Allah ya baka domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suka ce fa a nan kamar ka rushe imaninka ne gaba ɗaya, ka zama kafiri, ka zama mushriki. Bayan kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama bai karanta da haka ba, bal ma abin da Annabi ya karanta shine ai tawassali da shi. Annabi ya karantar da cewa ai tawassali da shi, kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi ta tawassali da shi yana raye, bayan wafatin shi kuma sun ci gaba da tawassali da shi, kuma bayan Allah managarta sun ci gaba da tawassali da shi, kuma suka fahimta cewa tawassalin bai ma taƙaita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk mutum da ya raɓi manzon Allah har ya samu wata albarka daga cikin albarkokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ma ya halatta ya tawassali da shi. Domin aikin Sayyidina Umar ibn Khattab ya yi nuni akan haka. Lokacin da aka yi fari a birnin Makka, Sayyidina Umar yana khalifa a lokacin, sai ya kira Sayyidina Abbas Abdul Muttalib, sai ya tawassali da shi a gaban dukkan jama'an musulmai gaba ɗaya. Ya ce, ya Allah, da mun kasance idan mun shiga matsala in za mu roƙe ka muna tawassali da annabinka, annabin rahma, kuma kakan karɓa mana. Ya Ubangiji, yau gashi muna tawassali da ammin annabinka Abbas na Abdul Muttalib. Allah ka karɓa mana kamar yadda ka saba karɓa mana in yi tawassali da annabi. Wahabiya sun san da wannan kuma sun san hadisi ne ingantacce bai turuwa, sai suka ce a to ai wannan alama ce akan cewa ba a yin tawassali da matacce sai rayayi. Da afa sun ki tawassalin gaba ɗaya, suka ce ba ma yi, sai da mutum ya tawassali da aikinsa, amma ba za ka yi tawassali da annabi ba. To da suka ga ruwa ya ci su bayan da za a yi, sai suka ce to ai abin da ya sa Sayyidina Umar ya yi tawassali da Abbas bai yi tawassali da annabi ba, ai saboda annabi ya riga ya mutu. Suka ce kenan ishara ce Sayyidina Umar ya gano cewa ba a tawassali da wanda ya riga ya mutu. Ka duba fa, sun ɗauki mutuwar annabi mutuwa tamkar ta kowa haka.
Wanda koma na kowanne wane ne ya ce mumini in ya mutu matsayinsa da darajarsa wajen Allah ta mutu tare da shi? Wa ya ce haka? To balantana annabi. An gani? Sai suka ce a su sun yarda za a yi tawassali, amma tawassalin da rayayye ba da wanda ya mutu ba. To kaga wannan faɗa cewa bayan tawassali da wanda ya mutu tamkar zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun ɗauki mutuwa shi adi irin mutuwan kowa haka. An gani? Wannan maganganun da suke faɗa ƙarya ne. Wato su sukan ce iya abin da suka yarda da shi a yi tawassali da shi, shi ne mutum ya tawassali da ayyukansa. Suna kafa hujja da hadisin nan da Imam Bukhari ya rawaito na mutanen nan guda uku wanda suke cikin fatauci, sai suka ga hadari ya gangamo sosai, sai suka shiga cikin wani kogo, kogon wani dutse. To sai wani dutse kuma wanda yake bakin kogon sai ya mirgino, sai ya daɗe su gaba ɗaya, sai ya zama to babu hanyar fita. Ruwa ya hadar ya ida, sun nemi hanyar fitowa babu, suka tabbatar da cewa lalle mutuwa za su iya, saboda dutse na wani ba yadda za su iya ture shi. Sai wani daga cikin su sai ce ina ganin ba abin da ya saura mana sai dai kowanne daga cikin mu ya tawassali da kyakkyawan aikinsa da yake tunani a rayuwar shi, aiki ne da ya yi dan Allah, wanda bai tunani ya haɗa wani Allah a cikinsa, wataƙila Allah ya ba mu mafita. An gane? Sai wanda yawa iyayen shi biyayya ya tawassali, ya Allah, biyayya da nawa uwaye na inda ka san dan kai na yi kuma ka karɓa, Allah ka yaye mana. Sai aka ga dutsen ya dan gusa kaɗan. An gani? Wani kuma sai ce, ah, to ai wannan abun yana yi. Shikenan guda sai ya ce, ya Allah, ka san cewa ina da wata ƴar uwa, ni da ita ƴan maza biyu muke, kuma tana daga matan da na fi so a duniya gaba ɗaya. Na yi ta bin hanyoyin da zan samu ta yadda da ni in kwanta da ita, abin ya gagara. Wata ran sai buƙata ya kama ta, ta zo ta ce to ta amince in yi abin da nake buƙata da ita don in biya mata wannan buƙata, misali bukatan kuɗi ko abinci ko wani abu haka, ta shiga matsala. Ya ce shi kenan. Sai da ya zo zai kwanta da ita, ta kalli fuskar sai ta ce ka ji tsoron Allah. Shi kenan ya ce a take sai na ji tsoron Allah ya zo mu, sai na sauka daga kanta. Ya ce sai na bata abin da ta nema a gona kuma na ƙyale ta haka. Ya ce to ya Allah, wannan abin da na yi inda ka san domin kai na yi, don jin tsoron ka na yi haka, Allah ka yaye. Sai aka ga dutsen ya ƙara kusa. Sai wani wanda wani ma'aikaci ya zo ya yi masa aiki, misali kamar ɗan barema, ‘yan barema ne suka zo suka mishi aiki, sai guda a cikinsu bai tsaya ya karɓi kuɗin shi ba, sai ya tafiye shi. Shi ma wannan bawan Allah sai ya ɗauki kuɗin ɗan bareman nan sai ya sayi dabba, sai dabban nan ta riƙa hayayyafa, tana hayayyafa, tana haihuwa. Bayan shekaru sai wannan ɗan barema ya zo ya ce ko ka san ne? Ya ce ban san ka ba. Ai ni ne ɗan bareman da na taɓa maka aiki a lokaci kaza, ban tsaya na karɓi kuɗi na ba, na zo ne in karɓi kuɗi na yanzu. Sai kai shi wajen garken dabbobi, ya ce kaga wannan garke naka ne? Ya ce a'a, ban zo ba don ka nuna min rainin wayo ko izgili ba, na zo in kama kuɗi na na barema. Ya ce wallahi ba rainin wayo ba ko izgili ba, wallahi kuɗin aikinka shine na tattala maka har ya zama haka. An gani? Ya kora dukiyarsa ya ce ya Allah, in ka san wannan abun dan kai na yi haka, Allah ka karɓa shi kenan. Sai dutse ya bushe gaba ɗaya, sai suka fita. Na'am, wannan hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, kuma tawassali ne, kuma tawassali ne da ayyuka. To amma yan izala da yake su duk abin da zai shafi darajar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, a ce annabi ya yi sama an ɗaukaka shi, ba sa so. Sai suka ce to su a cikin tawassulati wannan da shi kaɗai suka sani tawassuli, amma tawassulin ka ce dan darajar annabi, dan matsayin annabi, ko dan darajar wani wali ko wani sali, suka ce a wannan shirka. An gane ko? To a gurguje ga dalilai akan tawassuli. Allah tabaraka ta'ala da kansa shi ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ku bayin Allah mu'minai wanda kuka iman da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku tabbata akan tsoron Allah yanda kuke nan. An gani? Wabtagu ilayhi wasilata, ku nemi tsani zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Wabtagu ilayhi wasila, shi ma a nan da suka ji sufaye suna fassara wasilan nan cewa tsani ne da tawassali, sai suka ce a'a, Wasila a nan alhaja, buƙata kawai ake nufi. Wai a ku nuna, ku miƙa bukatunku zuwa ga Allah. An gane? A nan sun ga za a kurɗo da manzon Allah, a ce wasila a nan shine tsanantuwa da manzon Allah, a yi tawassali da shi ko da wani bawan Allah salihi. Suka ce a'a, ba haka ba ne, wasila nan kawai fassaran shi alhaja. Alhali kuwa ƙarya ne. Idan kalmar tana fassara haja din, kuma tana fassara wannan tawassalin kuma. To mala ya ce wal wasilatu kullu ma ja'alahu Allah sababan fi zulfa inda. Abinda ake nufi da wasila shine duk wani abu wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi ya zama sababi na samun kusanci zuwa gare shi, shine ake kira wasila. Sawa'un ibada ce za ka yi don ka samu kusanta zuwa ga Allah, wasila ce. Sawa'un wani bawan Allah managarci za ka bi, tunda Allah ya ce, wato Ubangiji subhanahu wataala ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya yi inaba, ya koma da lamuransa gaba ɗaya zuwa gare ni. Idan kai tawassali da wannan bawan Allah, Allah maɗaukin sarki yana karɓa maka. Ya ce abin da ake nufi da wasila a nan kullu ma ja'alahu Allah sababan, duk wani abu wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi sababi ne fi zulfa indahu, cikin samun kusanci a gunsa, wa wuslatan ila qada'il hawa'ij, kuma ya zamanto sadarwa ne zuwa ga samun biyan buƙata minhu a wajen Allah, wannan shi ne ake kira wasila. Wal madaru fiha, manufa a cikin wasila, me ake nufi da wasila hakikatan? Wato an gina shi ne ala an yakuna lil wasilati qadrun wa hurmatun inda al mutawassal ilayhi. Ya kasance wato wanda za a riƙa ya zamanto wasilan nan, wanda zai zamanto tsani, wanda za a tsanantu da shi, ya zamanto yana da alƙadari kuma yana da alfarma a wajen wanda ake son a samu biyan buƙata da alfarman wannan mutum a gunsa. Bi ma'ana, kowane mutum bai jahilci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da kadari babba a wajen Ubangiji, wanda Allah maɗaukin sarki yana saurarawa in har aka roƙe shi da daraja na Muhammadu. Kuma za mu shigo cikin wato lamarin gadan-gadan, za a ji yadda annaba da kansu suke tawassali da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Balle wani banza ya ce shi bai tawassali da Annabi. Da waye kasa da kai? Idan ka ce ba za ka yi tawassali da Annabi, ai wannan ishara ce akan daman baka isa ka kusanci halaran Annabi ba. Ba wai kai ne ka ƙi yin tawassalin, a'a, kai kazami ne, baka isa ka shiga halaran ba, shi yasa halaran ta ture ka. Baka gan misali idan mutum na ƙin Allah a zahiri haka, misali mu gane wani maƙiyin Allah ne, kana tsammanin shi ya fara ƙin Allah ko Allah ya ƙi shi? Sai da Allah ya ƙi shi sannan shi ya ƙi Allah. Da Allah yana son shi da bai isa ba ya ƙi Allah. Saboda mun ji ya ayyuhal ladzina amanu man yartadid minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, sai ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Duk wanda ya yarda bar addinin shi ya tafi, ba zai iya cutar da Allah ba, kuma ba zai cuci addinin Allah ba. Sannu a hankali Allah zai zo da wasu mutane yuhibbunahu, yuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbunahu, su ma suna son Allah. Kaga sai da soyayyar Ubangiji ta gabata sannan su ma suka zama masoya. Dan haka idan kaga mutum yana kin hanyar mutanen kirki, a zahiri yana ganin wai yana bugun gaba, mun ki shiga tsarikan nan, ba kiyawa kai ba, kiya maka aka yi, baka isa ba ne ka shiga don baka daga cikin wanda suka cancanta. In kana daga cikin wanda suka cancanta, ai dole zaka so. An fahimta ko? Don haka a janibin Allah ko janibin manzon Allah ko janibin bayin Allah na gari, duk mutumin da yake ganin kamar shi ya juya musu baya, wallahi halararsu ta fara juya masa baya kafin shi ya san me ake cewa juya baya. An gane ko? To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da alfarma ƙwarai a wajen Ubangiji. Mala ce wa lafzul wasilati amun fil ayati. Lafazin wasila da ya zo cikin wannan aya da Allah ya ce wabtagu ilayhi wasila, ilayhi wasilata, kaga an zo da alif da lam na istigraqi na jinsi gaba ɗaya ko? To mala ya ce wannan lafazi na alwasila ya zama to amini, magami ne. An gane ko? Wato fa huwa shamilun litawassuli bizawat alfadila. Wannan wabtagu ilayhi wasilata, idan abunsu sun fahimci cewa A yi tawassali da ayyuka na alkhairi kamar da wancan bayan Allah da Annabi ya bada labari suka yi. In sun fahimci haka, mu ma mun fahimci haka, amma kuma muna gaya musu cewa lafazin bai tsaya nan ba, wato yana da umumi. Lafazin ya game duk wani nau'in wani abu da ake kira tawassali, sawa'un da jikukuwa ne na bayan Allah managarta, ko da addu'ansu, ko da nagartarsu a wajen Allah, sannan ko da ibadar ka kai. Duk wannan kalma ta gami wannan. Wane ne ya ba su taksisin da suke yi, suke cewa tawassali sai dai a yi da aiki kadai? Wa ya ba su wannan? Ibn Taymiyya da Ibn Abdul su suka kirkira musu wannan dan dai wasu su yi ataken masu tawassali da annabawa da tawassali da waliyai. Amma babu khususiyya a cikin wannan lafazin ai, domin istigraqin jinsi gaba ɗaya akai. Wabtagu ilaihil wasilata aka ce, ilaihil wasilata. Kaga wannan alif da lam da aka zo da shi na istigraqin jinsin abin da ake kira wasila ne gaba ɗaya. To mala ya ce wannan lafazi shamilun, magami ne, littawassuli, ga ainihin yin tawassali bizzawatil fadilati, da jikukuwan bayan Allah wanda suke masu daraja, min al-anbiya'i was salihin, daga annabawa da bayan Allah managarta, fil hayati wa ba'da al-mamat, sawa'un lokacin da suke raye ko bayan mutuwarsu. Ɗan Izala ya ƙarya, wato wanda ya ce ba a tawassali da annabawa, ba a tawassali da waliyai, ƙarya yake, bai da hujja ko kaɗan. Ɗaya kenan. Wanda kuma ya rabe ya ce eh, ana tawassali da annabi lokacin da yake raye, amma bayan mutuwar shi ba a tawassali da shi, ya yi ƙarya. Wanda ya ce ana yin tawassali da addu'an bawan Allah ne, ka je wajen ka ce maka addu'a shine tawassalin, amma ba za ka ce alfarman shi a wajen Allah ba, wallahi ƙarya yake. Ba su da hujja ko guda a cikin wannan abubuwa, kuma za mu ji bayani insha Allah. Yace sawa'un annabawan da salihan lokacin da suke raye ko ba mutuwarsu, wannan lafazi na wabtagu ilayhi wasilata yana nuni akan halacci na yin tawassali da su da zatin jikinsu, zatin jikin annabi ma. Ka bar zancen wai addu'an shi ko albarkan ibadan shi, a zatin shi ma ai zati ne mai albarka. Za ka iya ce Allah don jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko rigar Annabi Muhammadu, ko takalmin Annabi Muhammadu, komai na Annabi za ka iya tawassali da shi, wannan ja'izi. Kuma wannan bai takaita ga annabi kadai ba. Duk mutum da kaji an ce waliyi ne ko salihi, da bai bi annabi ya zama haka? To ai shi kenan, tun da ya samu sila da annabi, shi ma yana da wannan matsayin na a yi tawassali da shi. Kuma babu bambanci tsakanin cewa annabi ko waliyin da za a yi tawassali da shi sai in yana raye, ba a yi tawassali da shi bayan mutuwa, ƙarya ne. Bal ma Sayyidina Umar, wancan hadis da Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo cikin Bulughul Maram na tawassalin da Sayyidina Umar yayi da Sayyidina Abbas na Abu Talib da bai yi tawassali da annabi ba, ko da 'yan Izala na cewa su abin da suka gano dan annabi ya riga ya mutu shi yasa bai tawassali da shi, mu kuma muna cewa ƙarya ce. Sayyidina Umar ya yi tawassali da Sayyidina Abbas ne dan ya nuna wa mutane cewa ba annaba kaɗai bane ya halitta ya tawassali da su. An gane? Dan ya nuna cewa duk bawan Allah salihi ma ana iya tawassali da shi. Sannan kuma ya yi haka ne dan ya nuna fifikon waɗanda suka haɗa jini da manzon Allah, saboda sahabbai suna girmama duk mutumin da yake da dangantaka da manzon Allah ta jini, suna girmama shi girmamawa na musamman. Ko da lokacin da ake biyan wato mutane a cikin baitulmal na musulmi a wancan zamanin, ana fifita abin da ake ba su Sayyidina Abbas na Abdul Muttalib, su Sayyidina Ali, ana fifita abin da ake ba su akan abin da ake ba sauran sahabbai, saboda karaba su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana ji? Sannan ya ce wa bil itiyani bil a'mali salihah, kuma ana tawassali da ayyuka managarta alal wajhi al ma'mur bihi, bisa fuskar da shari'a ta umarni da shi. An gane ko? To ya ce wa fima satasma'u min al ahadith wal athar, cikin abubuwan da zaka ji daga cikin wannan hadisai da wannan asar, Akwai abin da ma yujli laka hadha al-umum wadihan, akwai abin da zai yaye maka wannan umumin da muka faɗa maka cewa wabtagu ilayhi alwasilata, kalmar alwasila cewa umum ne, to zaka fahimci abin da muke yasa muka ce kalmar nan ko kuma lafazin nan wato na umumi ne. An gani? Yace kai abin da aka buƙata a gunka kawai fa'al sama, ka dai bado kunnuwanka. An gani? Wa anta shahid, kuma ya zama to kana nan yadda jikinka yake nan, ya zama zuciyarka da hankalinka ma yana nan, don ka fahimci abin da za a gaya maka. Litara annahu qad sabata tawassul bihi sallallahu alaihi wasallam, don ka gane cewa yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ai ya ma tabbata qabla wujudihi, tun ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haife shi, tun bai zo duniya ba, mazaje mutanen kirki suke ta tawassuli da shi. Wa ba'da wujudihi, bayan ya zo duniya kuma ake ta tawassuli da sallallahu alaihi wa sallam fi duniya, cikin duniya. Wa ba'da mautihi, bayan ya zo duniya ya shimfiɗa addini ya koma ga Allah, kuma an ci gaba da tawassuli da shi fi muddatil barzakhi, cikin muddan zaman shi a cikin barzakhinsa sallallahu alaihi wa sallama. Wa ba'da al-ba'si, abun bai tsaya nan ba, bayan Allah ya tashi bayinsa a taron alkiyama ma za a yi tawassuli da Annabi. Mafita guda ɗaya da za a samu a cikin taron alkiyama, sai an tawassuli da Annabi a samu wannan mafita. Fi arsatil qiyamati, cikin falfajiyar alkiyama. An gane? Na farko ka ɗauki tawassulin Annabi Adam alaihi salatu wasalam da ya yi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na san ɗan izala duk irin abin da yake ji na tsutsan kai ba zai ce ya kai Annabi Adam daraja ko ilimi ko sanin tauhidi ba, saboda su annabawa su masumai ne ko? Wato kowane mutum kuskure na iya faruwa a gare shi, kuskuren ma yana iya zama babba wanda har ma wal iyazu billah mutum zai iya yin ridda daga baya kuma ya dawo. Amma haka yana iya faruwa ga annaba? A wannan ba zai faru ba. To Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya zo a cikin hadis anna Adama tawassala bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Adam ya yi tawassali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan izala na iya cewa wai maka wannan ƙarya? Sai mu ce a'a, waye gaya mana gaskiyar dai? An gani? Wanda ya rawaiti wannan bayani Abu Abdullahi Al-Hakim mai Mustadrak, wanda na baku labarin shi a wancan darasin da ya gabata. حدثنا أبو سعيد عمرو بن محمد بن منصور العدل، حدثنا أبو الحسن محمد بن إسحاق بن إبراهيم الحنظلي، حدثنا أبو الحارث عبد الله بن مسلم الفهري، حدثنا إسماعيل بن مسلمة، أنبأنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن جده عن عمر. Daga Zaid dan Aslam, daga babansa, daga kakansa, daga Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Ana ji? Qala, wato Sayyidina Umar dan Khattab ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce, lamma iqtarafa Adamu al-khati'ata, lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya aikata abin da ya aikata. An gane ko? Ai Allah madaukakin sarki ya ce, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata fa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. To wancan shajarar nan da aka ce wala taqraba hadhihi shajara, da yake Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa Annabi Adam alaihi salatu wasalam zai sauko shi zuwa ban ƙasa, kuma a bayan ƙasa zai haifi 'ya'yansa. To dole sababi kai ake jira. Sababin kuma shine zai kasance cin itaciya da aka ce kar ya ci. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana, in ji Sayyidina Umar, in ji Sayyidina Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa, kaga shi jiyo ne fa ko? Shi fa Sayyidina Umar ya ji ne fa cewa Annabi ya ce. Kai da zaka ce ƙarya ne, kai ka zauna da Annabi? Sayyidina Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, lamma iqtarafa Adam al-khati'ata, lokacin da Sayyidina Adam alaihi salam ya aikata abin da ya aikata na cin itaciya da aka ce kar ya ci. Qala, sai hankalin shi ya tashi, Annabi Adam alaihi salatu wasalam. An lura ko? Domin lokacin da suka ci itace shi da matarsa, sai Allah ya ce a ainihin tufa da take jikinsu, sutura da take jikinsu sai ta kwaye. An gani? Tamkar tufar tana cewa ba za ta zauna da wanda suka saɓi Allah, duk da saƙon annaba ba irin namu ba ne.
An gani? To shi kenan, sai hankalin Annabi Adam ya tashi. Aka ce ya yi ta kuka, ya ta kuka, sai da duk abin da ke cikin aljanna ya tausaya masa, banda abu biyu. Su ne kadai ba su tausaya wa Annabi Adam alaihi salatu wasalam ba. Su ma kuma sai Allah ya musu mummunan sakamako a nan duniya, banda macijiya, wanda Iblis dama da wannan macijiya ya yi tasarrufi, ya shiga jikin sai da Hawa don ya samu ya shawo kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. An gane ko? Wajen a yi wannan kuskuren saboda hukuncin Ubangiji subhanahu wataala ya tabbata. Sai kuma zinariya ta cikin aljanna. Allah ce, to ke zinariya, komai ya tausayawa bawa na cikin aljanna banda ke ko? To ke kuwa ba za ki taɓa moruwa ba sai an azabtar da ke da wuta. Shi yasa ita zinariya ga ta duk wannan daraja da take da, kullum cikin wuta take, a narkar da ita a maida ta kaza, a sake narkar da ita a maida ta kaza. An gane? Macijiya kuma Allah ya ce, ke kuma zan jefa miki kiyayya, duk inda aka kai ki kawai sai an bi ki an kashe. Sai na Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce lokacin da Annabi Adam ya aikata abin da ya aikata, qala ya rabbi, sai ya ce, ya Ubangiji, as'aluka, ya Allah, ina roƙonka, bi haqqi Muhammadin, dan haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dan alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, lama ghafarta li, Allah sai ka gafarta min dan haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Faqala Allah, bayan kuma an ce ya yi lokaci mai tsawo ya yi ta kuka, yana kuka, yana kuka, yana kaito, amma Allah ya ƙyale shi. Amma da ya ce, ya Allah, dan haƙƙin Annabi Muhammadu kamin gafara, faqala Allah, a lokacin da ya kama sunan Annabi, sai Allah ya wawaye shi. Sai lokacin Allah ya mishi magana, ya ce, ah, ya Adamu, ya kai Adam, wa kaifa arafta Muhammadan? Sai na kasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa lam akhluquhu, alhali ban riga na halicci gangan jikin shi ba. An gani? Qala, sai Annabi Adam ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, li'annaka lamma khalaqtani, na gane Annabi Muhammadu ne saboda kai lokacin da ka halice ni, ya Ubangiji, biya dika, da hannun kudurarka, wa nafakhta fiyya min ruhika, ka hura min daga cikin ruhinka mai tsarki. Rafa'tu ra'si, Allah, na daga kaina sama, fara'aitu ala qawa'ib al-arshi, sai na gani a jikin makangaman al'arshi, gimashi kanan na al'arshi, sai na gani a maktuban, a rubuce, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa'alimtu, sai na gane, annaka lam tudif ila ismika, cewa kai Ubangiji baka hada zuwa ga sunanka ba, illa ahabbal khalqi ilaika, sai halittar da ka fi so, sai mafi soyuwan halitta abunka shine wanda ka hada sunanka da shi. Ka ji ta yadda na san shi. Annabi Adam yake ba Allah tabaraka ta'ala wannan labari. Fa qala Allah, sai Allah madaukakin sarki yake, sadaqta ya Adam, Adam ka koyi gaskiya, haka ne, duk aljanna gaba ɗaya da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah da mata ado. Innahu la ahabbul khalqi ilayya, kuma kai gaskiya da kace ban haɗa sunana da na wani ba sai wanda na fi so. Wallahi Muhammadu shine mafi soyuwan halitta a guna, shi na fi so duka a cikin halitta. Sai ya ce, ud'uni bi haqqihi, ka ci gaba da roƙona da haƙƙinsa da alfarmansa, faqad ghafartu laka, na ma riga na gafarta maka wannan, amma in ma wata matsala ta shiga tsakanina da kai a gaba, ci gaba da roƙona da haƙƙinsa, zan ci gaba da biya maka buƙata. Walaula Muhammad, Allah ya ce, ya Adam, kama san ka san wani abu, ba dan Annabi Muhammadu ba, ma khalaqtuka, da halitta kama ba zan yi ba. Na halice ka ne dan ka zamanto jiki da zai ɗauki hasken Annabi Muhammadu zuwa lokacin da zan bayyana da shi. An gani? Wai silar halittar Annabi Adam ma Annabi Muhammadu ne. A halicci Annabi Adam ma saboda Annabi Muhammadu aka yi shi. Ina waɗanda in aka ce an yi duniya da lahira saboda Annabi Muhammadu, sai su yi ta kumfa, jijiyar wuyan suna neman cirewa. To ba ku ba kara zube ba, Annabi Adam da kansa Allah ya ce ba dan Annabi Muhammadu da bai halicce shi ba. Akhrajahu al-Hakim, Imam Hakim shi ya fito wannan hadisi fil Mustadrak, cikin littafinsa al-Mustadrak, wa sahahahu, kuma ya ce sahihi. An gane ko? Mujalladi na 2, shafi na 615. Wa rawahu al-Hafiz Suyuti, Hafizuddin wa Dunya, Imam Suyuti shi ma rawaice shi fil Khasa'is, cikin Al Khasa'is al Kubra na wanda ya rubuta keɓance keɓance da Allah maɗaukin sarki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwan da shi kaɗai ya kaɗaita da su, hatta in uwan shi annabawa ba ba su irin abubuwan ba. An gane? Wa sahahahu, shi ma ya ce hadisi ne ingantacce. An gane? Wa rawahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi shi ma ya rawaice shi fi Dalail Nubuwati, cikin littafin sa Dalail Nubuwa. An gane? To shi al'adan shi Baihaqi ma, wa huwa la yarwi al-mawdu'ati, shi bai rawaitan hadisin ƙarya dama, hadisan ƙarya dama bai rawaita su. To in bai rawaitan hadisan ƙarya, wani hadisi yake rawaita? To kama sarraha lidhalika fi muqaddamati kitabihi, kamar yadda Baihaqi shi da kanshi ya bayyana da haka a muqaddiman da yawa littafin sa Sunan al-Kubra. Wa sahahahu aidan, kuma Baihaqi shi ma ya ce wannan hadisi na cewa Annabi Adam ya yi tawassali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya gafarta masa dalilin tawassalinsa, kuma Allah ya ce ba dan Muhammadu da ban halice ka ba, kuma Allah ya ce Annabi Muhammadu shi na fi so a cikin bayina gaba ɗaya. Wato Imam Baihaqi bayan ya rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne ingantacce. An gane? Wa sahahahu aidan al-Qustulani, Imam al-Qustulani shi ma ya inganta wannan hadisi. Imam Zarqani fil Mawahib al-Laduniyya shi ma ya inganta shi. Mawahib al-Laduniyya, wato juz'i na 1, shafi na 62. Haka kuma Imam Tajuddin Subki shi ma a cikin Shifa'us Siqam ya rawaito wannan hadis. Haka kuma Al-Hafiz Al-Haythami Al-Makki shi ma ya rawaito wannan hadis. Haka kuma Imam Tabarani ya rawaite shi a cikin mu'jaminsa Al-Mu'jam Al-Awsat. An gane? To haka kuma ya rawaite shi a cikin Majma'uz Zawaid nasa. To dan Allah jama'a, wa'annan mazaje wanda duniya su ta sani da ainihin sanin ilimin hadisi, kuma da su suka san wato ciwon hadisi da kuma ingancinsa. In duk hadisin da su suka ce maka bai inganta ba, kawai bai inganta ba, ko da Albani ya ce ya inganta, ƙarya yake. Duk hadisin da suka ce sahihi ne, wallahi ba wanda ya isa ya mai da shi da ifi, ko da Albani ne. To su ne fa suka rawaci wannan hadis na cewa Annabi Adam ya yi tawassali da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko nan kada muka tsaya ai ya isa. In kuma a'a, batun cewa ai yan izala wannan hujja da aka kawo su ba zai gamsa da su ba, ba za su yadda ba, ai wannan ba zai sa su dawo ba. Ah, to ya muka iya da su? Ko annabi ma ai Allah cewa ma alar rasuli illa al balagh, ko kuma Allah ya ce wa ma tughni al ayat wan nuzur an qawmi la yu'minun. Kawo gargaɗi da kawo ayoyi ba zai amfani mutanen da ba su da imani a cikin zukatansu ba. Idan mutum bai da imani shikenan, ai su ai abin nasu kam akwai kin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ciki. A cikin firaq na duniya gaba ɗaya, ku gaya min wace firka ce take ilani a bayyane cewa iyayen manzon Allah cikin wuta suke, in ba 'yan izala ba? A duk duniya 'yan Shi'a ba su faɗin haka, Murji'a ba su faɗin haka, Mu'tazila ba su faɗin haka, Qadariyya ba su faɗin haka. Ballantana mu kam, mu ɗan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Ai mu ba iyayen annabi ba, ko wani haƙƙi da annabi ya taɓa taɓa da hannunsa ko ya taka da ƙafafunsa, ai muna ga wannan haƙƙi a lahira ma wuta ba za ta tasiri a kanta ko ɗan izala kaɗai suka kaɗai ta da wannan. Kuma abin mamaki, an kawo musu wancan hadis da Imam Tabarani ya rawaito shi ko wanda wani malami ya waƙi yana ce haballahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'ufa, inda ya bayyana cewa Ubangiji tabaraka ta'ala ya tashi mahaifiyar manzon Allah da kuma mahaifinsa li imanin bihi, dan su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai zan suka ce a wannan hadisi bai inganta ba. Aka ce wanne ne ya inganta? Suka ce wancan dai na cewa suna cikin wutan shine ya inganta. Su za su zo yanzu su ce suna kira mu zuwa ga sunnan annabi, annabin da iyayen shi ma suna cikin wuta, wace sunna ce kuma za a bi nashi? Kaga kenan wannan abin nasu yana nuna ƙarya suke, ba su da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, makaryata ne. Wannan hadisi ne ga mazajen da suka rawaice shi kuma sun inganta shi. Kuma wa'annan kan a duniyan hadisi, abin hukuncin da suka yanke a cikin hadisi an ƙare.
An gani? In sun ce sun yanke wa hadisi hukuncin rai da rai, shikenan, har abada haka zai zama. Waje min tariqin akhar, wannan hadis wanda yake ɗauke da wannan sako ya zo ta wata hanya daban, an Ibn Abbas, daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas, bi lafzi, da lafazin falaula Muhammad. Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Adam, ba dan Annabi Muhammad fa, ma khalaqtu Adama, da ban halice Adam ba, wala aljannata, da aljanna ma ban halice ta ba, domin kawai na halice aljanna ne dan in zuba masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin ta, in riƙa kallon su ina jin daɗi cewa ga sakamako, ga sakayya da nawa masoyan masoyina. Wala nar, kuma da ban halici wuta ba, domin ita wuta da kanta, ko da ana ganin ta a mazharinta kariha ce, amma kuma har yanzu aiki take wa Allah, kuma aikinta yana faranta ran Allah. Saboda me? Ai masu kin Annabi ne za a zuwa cikin ta. An gani? In suka ƙonu suka sha azaba, sai su riƙa ce ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Kai ma ina ma a ce a duniya mun bi Allah, mun bi manzon Allah. To tun da wuta har za ta ladabtar da su, su riƙa mangarin ina ma a ce sun bi Annabi, aka ga wuta ta biya buƙatar, ta biya buƙata. In ta ƙone su, ta ƙone su, ta azabtar da su, sai ce da ma mun bi Annabi a tun a duniya. Ai wutan in ka duba ita kanta tana kama da aljanna a wajen fa'ida. An lura? Rawahu al-Hakim, Imam Hakim, al-Hakim har yanzu shi ya rawaice shi a cikin Mustadrak nasa. Wa qala sahihul isnad, ya ce wannan hadisi ne wanda isnadin sa ya inganta. Wa sahahahu Shaykh al-Islam al-Bulqini, Imam al-Bulqini, malamin Imam Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma ya inganta shi fi fatawihi, cikin fatawoyinsa. Ai da duk mutumin kirki wallahi ba za ku ji ya kauce daga wannan manhajin ba. An gani? Wa rawahu aidan الشيخ Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi shi ma ya rawace shi, duk da shi din ma dan baina baina ne. An gane ko? Shi ma wani ɓangare kawai gashi nan dai. To amma shi ma Allah ya matse shi dole sai da ya ce wannan hadisi ya inganta cewa Annabi Adam ya yi tawassali da Annabi. An gane? وقد خالف في ذلك بعض العلماء, shashin malamai kuma su sun zo sun saba cikin wannan, fatakallama fi darajatul hadisi. To wannan ba ma bukatan jin maganar su ma. An gane ko? Saboda su o'o ne ake so a kawo maganar su, kuma in ya kawo din akwai hujjojin da zai daki kansu da shi. Amma dan kan mu bata lokaci, saboda muna son mu samu mu yi sallah. An gane? Sai kuma ga shaidodi li hadisi tawassul Adam, ga ainihin hadisin da ya zo da tawassulin Annabi Adam da har yanzu. Rawa Ibn Taymiyyah, shi shehin nasu ma da kansa ya rawaito hadisai ne, hadisai guda biyu. An gane ko? Wa awradahuma mustashhidan bihima, kuma ya zo da su yana mai kafa dalili, hujja da su. Faqala, ya ce rawa Abul Faraj Ibn Jawzi, Abul Faraj Ibn Jawzi wancan da nace shi ma haka haka, ya ce ya rawaito har zuwa da sanadinsa zuwa Maisara. Qala, ya ce qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, mata kunta nabiyyan? Wani sahabi ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai yaushe ka zama annabi ne? Qala, sai Annabi ya ce, a lokacin da na zama annabi kake son ka ji? Ai kuwa ka nemo tarihi. Lamma khalaqa Allahu al-arda, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya halicci ƙasa, wa stawa ila samai, kuma ya dunguma zuwa ga halittar sama, fasawwahunna sab'a samawat, ya halicce su kuma daidaita su sammai guda bakwai, wa khalaqa al-arsha, kuma ya halicci al-arshi, kataba ala saqil arshi, sai Ubangiji ya rubuta bisa gimshikin al-arshi Muhammadur Rasulullah. Abinda Allah madaukakin sarki ya rubuta kenan, khatimul anbiya, Annabi Muhammad manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. Wa khalaqa Allahu aljannata allati askanaha Adam, Allah bayan haka sai ya halicci aljanna wanda ya zauna da Annabi Adam alaihi salatu wasalam a cikin ta, wa Hawa, da Adam da matarsa Hawa. Fa kataba ismi ala al-abwab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tun a lokacin Ubangiji tabaraka ta'ala sai ya rubuta sunana bisa kofofin aljanna.
Bisa ƙofofin aljanna, sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka rubuta a jikin ƙofofin aljanna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal awraqi, da kuma ganyayyakin da suke jikin itatuwa aljanna, sunana aka rubuta a jikin su. Wal qibab, kubbobi da aka wa aljanna, wato su ma sunana ne aka rubuta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal khiyam, khaimomi, bukkoki da aka yi cikin aljanna, irin na ɗan aljanna inda za su riƙa shaƙatawa, ya ce sunana Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta. Wa Adamu baina ruhi wal jasad, ya ce tuntuni nike da wannan matsayi a wajen Allah, Allah kuma yake ji da ni, yake rubuta sunana cikin aljanna. Lokacin ya ce Annabi Adam da kansa yana tsakanin rai da jiki, bai zama jiki ba, bai zama ruhi ba, babu shi kenan a lokacin. Falamma ahyahu Allah, ya ce lokacin da Allah madaukin sarki ya rayar da Annabi Adam, nazara ila al'arshi, sai Annabi Adam ya daga kansa sai ya kalli al'arshi, fara'a ismi, sai ya ga sunana. Fa akhbarahu Allah annahu sayyid waladika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Ubangiji ya ba Annabi Adam labarin cewa wancan mai sunan da ka gani shine shugaba a cikin 'ya'yanka duka da zaka haifa. An gane? Falamma gharrahum ash-shaytan, ya ce amma lokacin da shaytan ya zo ya yaudare su, shi da matarsa, taba, suka tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, wastashfa'a bi ismi ilayhi, sai suka nemi ceto da sunana zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Annabi da kanshi ya ba da wannan labari. Kuma babban abin mamaki, Ibn Taymiyyah kuma shi ya rawaito shi. Ina ɗan Izala su, ina tsammanin kawai a kiɗime ma suke, ba san inda suka sa gaba ba. Malamin nasu wani lokaci zai wani waje, su kuma su yi wani waje. Warawa Abu Nu'aym, Abu Nu'aym al-Hafiz ya rawaito fi kitabi Dala'il Nubuwati, a cikin littafinsa Dala'il Nubuwa, wa min tariq Shaykh Abi al-Faraj, ta hanyar Sheikh Abu al-Faraj: حدثنا سليمان ابن أحمد، حدثنا أحمد بن رشيد، حدثنا أحمد بن سعيد الفهري، حدثنا عبد الله بن إسماعيل المدني، عن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم، عن أبيه، عن عمر بن الخطاب. Shi ma wannan hadisi yana tikewa zuwa ga khalifa na biyu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ibn Khattab al-Adawi. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ya ce walamma asaba Adamu al-khati'ata, lokacin da Annabi Adam ya aikata abin da ya aikata na cin bishiya da aka hana shi, bayan haka rafa ra'sahu, sai Annabi Adam ya daga kansa a cikin aljanna. Fa qala, sai ya ce: ya Rabbi, ya Ubangiji, bi haqqi Muhammadin, ina roƙonka dan haƙƙin Annabi Muhammad, dan alfarmar Annabi Muhammadu, illa ghafarta li, Allah fa sai ka gafarta min dan alfarmar Annabi Muhammadu. Fa auha ilayhi, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wahayi zuwa ga Annabi Adam, sai ce: wa ma Muhammadun wa ma Muhammad. Kaga sai aka mishi imtihani. Wa ma Muhammad, ma wato ainihin harafi ne wanda ake amfani da shi a wajen wanda wato ghairul uqala, man kuma ana amfani da shi akan uqala. Sai ce menene Muhammadu kuma wane ne Muhammadu? Allah ya tambaya Annabi Adam haka. Faqala, sai Annabi Adam ya ce: ya Rabbi, ya Ubangiji, innaka lamma atmamta khalqi, lokacin da ka gama cika halitta ta, rafa'tu ra'si, na daga kaina, ila arshika, zuwa ga al'arshinka, fa iza alaihi maktubun, sai na samu a rubuce a cikin al'arsh, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai na samu wannan a rubuce cewa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah. Fa'alimtu, ya ce sai na gane, na haƙaƙe, na sakankance, annahu akramu khalqika alayka, shine mafiya daraja daga cikin halittunka a gunka. Iz qaranta ismahu ma'a ismika, lokacin da har ka gama sunanka da nashi, na tabbata ba ka da wani gwani irinsa. Fa qala na'am, sai Allah ya ce ƙwarai kuwa haka ne, qad ghafartu laka. Da farko tukun abin da ka nema ba dai gafara ba ne, na maka shi. Wa huwa akhirul anbiya'i. Sannan Allah yake ba Annabi Adam labarin cewa Annabi Muhammadu nan kuma shine ƙarshen annabawa, min zurriyyatika, daga zuriyarka. Walau lahu, kuma ba dan shi ba ma, ma khalaqtuka, da ban halice ka ba. Fa hadha alhadith yu'ayyidu alladhi qablahu, ya ce wannan hadisi yana ƙarfafa wancan da ya gabace shi.
Wa huma kan tafsiri lil ahadith sahiha, su biyun duka kuma suna mazaunin tafsiri ne ga hadisai ingantattu da suka gabata. An gane ko? To ma da ce qultu, ni kuma sai nace fa hadha yadullu, wannan in yana yin nuni akan wani abu, yana yin nuni ne ala anna al hadisa inda Ibn Taymiyyah, cewa wannan hadisi a wajen Ibn Taymiyyah salihun lil istishhad, hadisin ya inganta kenan a kafa shaida da shi, shi yasa ya kawo shi. An gane ko? Shi yasa ya kawo shi. Shi daman Ibn Taymiyyah malamai suka ce misalinsa kamar misalin gulbi ne wanda ya ambaliya ya taho da kawai kwaso komi yake, ya kwaso dukiyar mutane, ya kwaso kashin mutane da karmami da komi kawai ya yi mawaki. Shi yasa wani lokaci ana ɗan samun abubuwa masu dama dama a cikin lamarin shi, amma wannan ƴaƴan nashi da jikokin nashi ɗan banza ne, ba su da hankali. Saboda su ko da yaushe duk abin da ya shafi darajar manzon Allah ba sa sauci. Yanzu ba ga malamin su ba, saboda Allah gashi ya kawo maganan tabbatar tawassulin Annabi Adam da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma su su ce ba su yarda ba, kuma ai magana su ce kuma shine shehin musuluncin su. Kaga lokaci ko da an shiga maudu'i na gaba ko tana yawa ɗan ja lokaci. To, in kuwa diba da yanayin lokaci, an tsaida hutun bayan sallar magariba. To, ko da yake babu hasara ba nadama a cikin irin wannan zama. Allah ya amfane mu da abubuwan da muka ji. Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dama sha'anin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da za a wuni a kwana a sake wuni ba za a kai ƙarshen lamarin ba. Malamai matabbatan diddige a cikin ilimi sun yi, sun yi, sun gaza, kuma sun yi ikirari, sun yi itirafi da gazawarsu. Masu rubutu sun yi, masu faɗa sun faɗa, amma kuma duk tare da haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Shehu ya ce, faqad taraku min ba'di za bahrahu rahwa, sun faɗa, sun faɗa, sun nanata, sun rubuta, amma duk da haka sun bar kogin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai shiru, kamar ba su taɓa komai a cikin sa ba. To ballantana mu almajirai. Amma abin da ya wajabta mana irin wannan jalasat da muka ga lalle ya cancanta, ba ma ya cancanta ba, kusan wajibi ne ma a wannan zamani, yadda muka ga makiya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda suka shigo cikin musulunci da rigar musulunci, amma kuma makiya ne suka zare makamansu ta ko'ina. Yanzu kawai suka ga in ba annabin suka yaƙa suka kai shi ƙasa ba, ba za su samu nasara, kuma ba za su biya buƙatan iyayen gijinsu da suka sa su ba. Yanzu abin da bai ɓuya ga kowa ba, da malami da jahili da ƙarami da babba, kowa ya san abin da ake ciki. Ko kuma ba yau suka fara wannan abun ba, illa yanzu sun lullunka ƙarfinsu, watakila gani suka yi lokaci yana neman ƙwace musu, kuma ba alaman buƙatar su za ta biya. Sun yi faɗa da sufaye, duk inda wani sharifi yake sun ƙaryata shi, duk inda wani waliyi yake sun ci mutuncin shi, sun ci zarafin shi, duk wani abin da za a yi na bayyana darajar manzon Allah, maulidi ne, yabon annabi ne, menene, duk sun karyata shi. Sun ga sun yi, sun yi, sun yi, ba su yi nasara ba. Na san sai shaidanin su ya ce musu, kai, matukan annabin na yana tsaye, wallahi ba za ku iya taɓa komai a cikin nasa ba, ku yi yadda za ku kai shi ƙasa. Shine sai suka yi rubdugu ta ko'ina, su ce ba a tawassali da shi, ba a neman taimakon shi. Kaka nemi taimakon sakarai, taimako wanda kake neman taimakon su ko hancin takalmin annabi su kai ba. Shi wanda ya faɗi wannan mummunan magana da aka kama shi, ciya nake da taimakon wasu ma aka fidda shi, kuma ƙazamai irin shi masu wari su ne kuma suka taimaka mishi, ba ma masu tsarkin ba, ba mutanen kirki ba, su suka taimake shi ya fito. To ai Allah ya kunyata shi. Daga nan ma Allah madaukin sarki ya maida musu martani cewa annabi ya fi ƙarfin a mishi haka. Kuma har yanzu yana ɓuya, ana ta neman shi ya ɓuya. Kaga ya yi tawassali da ɓuya da kansa. In kuwa ba haka ba ne, ya fito fili mana. Ai ɓuyan shi ma wani abu ne ko ya yi tawassali da ɓuya, ya yi layar zana ko. To ai kaga Allah dai maɗaukin sarki yana ta kunyata su, yana nuna cewa mutanen banza ne, wallahi ba ɗiyan arziki ba ne waɗannan mutane duk inda suke. Kuma da Allah maɗaukin sarki yake son a gane cewa bisa muguwar aƙida ko ma mu ce kafirci suke, da wannan shugaban nasu ya faɗi abin da ya faɗa, gaba ɗaya sai suka tashi gaban kuɗin zuma, sai suka je suka ce suna ba shi kariya. To kaga daga nan Allah maɗaukin sarki sai ya ware masoya annabi daban, kuma ya ware maƙiyan manzon Allah, aka gansu a fili. Irin maganganun da da idan malamai masu raddi a gare su in suka zo suka faɗa, sukan ce a ƙarya ake mana, yaushe muka faɗi wannan, yaushe malamai mu suka rubuta? Sai gashi abin yana ta fitowa saboda abu alfarman, saboda albarkar social media da ya yawaita, sai abubuwan ke ta fitowa, kowane kana jin jafa'in da ke fitowa a bakin su. Na ji Jalo Jalingo tsinanne, wanda musamman ya ɓata lokacinsa ya rubuta littafi yana kawo hujjoji akan cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbat cikin wuta suke. Shugabansu na Najeriya gaba ɗaya, wane sunan shi? Bala Lau. Shi kan shi ya ga wannan abun yayi muni da yawa, kuma wannan abun zai kawo fitina, sai ya tura mishi tawaga, ya ce aje a gaya wa Jalo Jalingo, dan Allah wannan batun cewa iyayen annabi na cikin wuta da yake rubuta kuma yana faɗa da baki, dan Allah ya jaye wannan magana. Wannan fa ba wani amfani da al'umma za ta samu a ciki sai ma hallaka. Sai shi Jalo Jalingo da kuma sauran mabiyan shi sai suka ce ai shi ma shugaban nasu ya karkace kenan, tsoron mutane ya shiga zuciyar shi. Suka ce ai Allah ya yabi sahabban annabi wanda ba su tsoron kowa akan gaskiya. Wai gaskiya fa shine cewa uwayen annabi cikin wuta, har tsakanin su maka suna ta abin nan. Suka ce idan misali suka yi biyayya ga shugaban su Bala Lau dan ka a samu matsala a cikin al'umma, suka dakata da wannan zancen, ai sun ɓoye gaskiya, sun ɓoye risala. Haka suka riƙa faɗa ba. To dan Allah wannan risala ce? To ai yanzu da ya kamata yau a samu wani ɗan izala wanda zai ƙoƙari ta hanyoyin da zai bi, ta hanyar istihara ne, ta hanyar addu'a ne, ta hanyar kowace irin hanya ce, ya yi ƙoƙari ya gano uwayensa shi ina suke, sai ya zo ya ba mu labari. Ko tunda umar dai mutum da duk yanda aka ya rayu da iyayen shi, ko in ma sun ya doka suka mutu, ai dai jikin suka fito, ka yi zamani da su. Iyayen annabi da baka yi zamani da su ba, to ya kake hukunci akan wanda baka yi zamani da su ba da shekaru ɗaruruwa? Ga uwayenka, ka nemi labarin su mana, ka ji ina suke, sai ka zo ka rubuta. Yanzu wannan in bakin annabi dan Allah menene wannan? Son annabi ne? Yanzu annabi zai yi farin ciki yana jin al'umma sana cewa uwayenka a cikin wuta? Annabi zai farin ciki da haka? To ba annabi wa wane ne a cikin mu? Duk irin abin da mutum ya san abin da iyayen shi suka yi ko ma me suka aikata, abin da kake musu raja'i su zama yan aljanna. Kuma wallahi duk irin abin da mujirmancin da suka yi, idan suka mutu, wani ko ƙari ya zo ya kirkira ya ce wallahi Allah ya nuna min na ga mahaifinka ko mahaifiyarka a cikin aljanna, ashe duk kallon da muke mishi ba haka ba ne, ashe dan aljanna ne, wallahi sai ka mishi kyauta. Me ma'ana wannan kyauta? Ka ji daɗi ya baka albishir uwayenka cikin aljanna, amma kana son ka faranta ran annabi ne wai da cewa uwayen shi a cikin wuta, kai kana al'umman shi. Saboda Allah yanzu ko wannan kadai bai isa a gano cewa makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To abin da ya wajabta duk ake ta wannan martani martani da ake ta yi da kuma irin wannan jalasat kenan, ba wai dan su yan izalan ba, ba mu tara sani da Allah ba. Idan Allah madaukin sarki ya san daga cikin su akwai wanda zai shiryu, to muna fata. Amma wannan abin da annabi ya faɗa a kansu ya riga ba mu tsoro. Yamruquna min ad-dini muruqa as-sahmi min ar-ramiyati thumma la ya'uduna hatta ya'uda as-sahmu ila fuqiha. Annabi ya ce waɗannan mutanen za a yi izala za su riƙa fita cikin addinin musulunci irin fita kibiya wanda aka dana aka ja da ƙarfi ta shigi dabba ta fita can. Annabi ya ce haka za su fita cikin addini, kuma in sun fita ba za su koma cikin addini ba sai radda kibiya da aka halba ta tafi, radda ta dawo ita da kanta ta shiga cikin kwarin da aka fiddo ta sun dawo. To ai kaga wannan yana kama da hatta yalijal jamalu fi sammil khiyar, ko kuma a Hausan Bahaushe a ce sai radda jeki yayi ƙaho yayi ƙaho. Kai ka taba gani? Kuma kana tsammani a nan gaba yayi ƙaho? To Kakannin shi ba su yi ƙaho ba, ya zai ƙaho? Ko kuma ce radda kaza ta yi haƙori, kai kana tsammani? To kamar fa abin da Annabi ya faɗa kenan, sai abin da ba za a rasa ba, saboda Ubangiji ya nuna cewa shi mai karamci ne kuma ya iya komai. Ba za a rasa ba cikin 1000 watakila a samu inda akwai rabin mutum, sai a ce a samu rabin mutum wanda zai musulunta a cikinsu. An fahimta? Amma fa Annabi ya riga ya ba mu labarin su, wanda kuma a duk duniya ba wata firka wanda za a karanta wannan labarin da wannan sifa, kuma duk mai hankali ya yi nazari, ya yawuta da tunaninsa a cikin mutanen da yake mu'amala da su da mutanen da ya sani, wallahi da kaji sabobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansu, babu wani mahalukin da sifar zai zo ya zauna dab a kansa kamar hula akan baka ne, wallahi sai yan Izala. Na kada ya isa tono asiri. Shi ya sa ma suke ce Annabi bai san gaibi ba, sai yasa suke korewa. Sai na Huzaifa ibn Yaman yana gaya mana Annabi ya ba su labarin abin da ya kasance da abin da zai ci gaba da kasancewa har zuwa ranar alkiyama. Huzaifa sahabi ne, kuma ya ce Annabi ya ba su labarin abin da ya wakana da wanda zai ci gaba da wakana har zuwa ranar alkiyama. Har ya ce manzon Allah ya ce duk mutanen da za su tada fitina a cikin wannan al'umma, in dai suna da shugaba, shugaban kuma zai samu mabiya daidai da mutum 300. Ya ce sai da Annabi ya gaya mana sunan shi da sunan baban shi da sunan kabilansa. Amma duk wannan hadisan suna rubuce a cikin littattafai, amma yan zara suna cewa ƙarya ce, ƙarya ce, Annabi bai san gaibi ba. Ku ba ku gane ba, akwai abin da suke ɓoyewa. In suka yadda tare da mu musulmi cewa Annabi ya san gaibi kuma ya ba da labarin gaibi, kuma gaibin nan gaskiya ne, ba za a gane su ba? Ba za a gane Zulkhuwaisira ba? Ba za a gane Ibn Taymiyya inda ya fito ba? Ba za a gane Ibn Al-Wahhab inda ya fito ba? Ibn Qayyim Al-Jawziyya, Ibn Al-Hadi, ba za a gane ba? Abin da yasa suka kore gaibi kenan. Sai suka ce a'a, Annabi bai san gaibi ba. Amma bai yiwuwa mu ƙaryata sahabban Annabi wanda su gano ne, a gaban su aka yi kuma suka ba mu labari. A sai mu ce Huzaifa, abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, Annabi bai san gaibi ba. To me madogaran mutum? Shi dai sahabi ne kuma ya ce a gaban su Annabi yi a inin nan gaba ɗaya, cewa tun daga sallah asuba har aka yi sallar magriba, Annabi kawai in ya hau minbari ya fara ba da labarin gaibi, sai lokacin sallah an ce mishi lokacin sallah ya sai sauko, ana yin sallah sai ya sake hawa minbari, sai da aka yi magriba. To abin mamakin mu'jiza ta manzon Allah da kuma kudura ta Allah tabaraka ta'ala, ya ce a cikin wannan yinin nan babu wani abu wanda Annabi bai ba su labari ba, tun daga kafuwar duniya har zuwa ran da za a busa cikin kafa. Yace abin sai ya zama musu kamar wani dictionary. Yace suna nan bayan wafatin Annabi, kawai sai wani abu ya zo abu daga abubuwan da Annabi ya faɗa, kai tsaye sai su tuno Annabi dama ya gaya mana. Saboda yawan abun ai ba su iya rikewa, amma daga wani abu ya wakana sai su tuno dama yana cikin abin da Annabi ya gaya mana. To sahabi da aka yi a gaban shi, wanda shi shaida ne, ya ce an yi, kai ka ce ba yi ba, wa za a gaskata? To ka gani abin da yasa suke kore sanin gaibi ga Annabi kenan sallallahu alaihi wa sallama, saboda tonon asirin su ne zalla a cikin labarin gaibi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da. In suka yadda Annabi ya san gaibi, sun sha ƙasa. To yanzu ba ƙasa suka sha ba, laka mai wari ita ce suka sha, saboda asirin su a fili a tone, kuma Allah ba zai rufa musu asiri ba wallahi sai da suka dawo suka shiga musulunci na gaskiya. Amma wannan hali da suke ciki na kin Annabi da kin ƴaƴan gidan Annabi da kin waliyan Annabi da kin salihan bayi masoya manzon Allah, wallahi duk mutum da ya rayu akan wannan zai rayu a kaskance, a wulakance, kuma zai mutu a wulakance, kuma zai shiga wuta a wulakance. Kuma ya isa mu gode wa Allah tabaraka ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama da ya ba da labarin ulama usu'i da za su zuwa ƙarshen zamani, sai ya ce minhum takhrujul fitnatu wa ilayhim ta'ud. Fitina daga gare su za ta fitowa kuma gare su za ta koma. Kullum ba ku jin cin juna da suke kuma akan neman duniya, kullum suna dambe, suna fada da juna. Mu ba mu da kodala cikin aljihu, hankali mu kwance, amma wallahi su ko an ba mutum miliyan 100 sai ya yi gaba da ɗan uwan shi akan kuɗi, da neman girma, neman matsayi, neman kuɗi. Nan ne matsalar su, nan suke lalacewa. Kuna da ganin abubuwan da ke faruwa. Fitsarin shaidan me ya faru da shi yanzu da ya saka shaidan bayan Allah ya sa su gaba yana ta abu ne, yadda wulaƙantattu suka wulaƙanta shi, suka kore shi, suka mai salbu, suka la'ance shi, suka tsine mishi albarka.
Ya ji ma Izala ta Nijar gaba ɗaya ma ina babu wuri, duk komai ya lalace mishi. Kazalika naf'alu bil mujrimin. Ba su ga komai ba, wallahi al'azim ba su ga komai ba tukunna. Shehu Ibrahim cewa yi wa man kadani yalqar rada wal makhaziya. Duk mutumin da ya shiga hurumina, wallahi zai gamu da hallaka, kuma ya riƙa kunyata kenan, ya riƙa fada cikin kunya da hallaka kenan har duniya ta nade, ba zai yi daraja ba. Wane ne a cikin su za ku gani, ku ga alamun daraja a jikinsa? Kowanne kamar bataccen barawo wanda ake ta nema, haka za ka gan shi a firgice. Addinin gaskiya mutum yake yi, baka ganin nutsuwa a jikin shi, baka ganin haske a jikin shi, baka ganin waƙar a jikin shi, baka ganin haiba a jikin mutum. Mutum da yake riƙe da addinin gaskiya, addinin da aka gan shi fuskar shi tana ishara zuwa ga abin da ke zuciyar shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi man khiyarun nas, sai ya ce khiyaru ibadillahi allazina idza ru'u zikrallah. Zababbin bayan Allah su ne wanda in an gansu dole za tuna Allah, saboda alaƙar su da Allah, daga an gansu za tuna Allah. Amma ku gaya man, dan girman Allah, dan girman Allah, akwai yanda mutum zai gan ɗan Izala ka tuna Allah? A sai dai kawai ka tuno cewa Allah ne ya halicce shi, amma ba wai zancen ka tuna girman Allah ba. Sai dai kawai ka tuno cewa shi ma wannan bawan Allah ne, Allah ne ya halicce shi. An gane wannan? Kuma ai ko alade ka gani, shi ma ai halittan Allah ne. Amma wancan tuna Allah na da Annabi ya faɗa na ka gan mutum kwarjinin Allah ya kama ka kai tsaye, ka tuna girman Allah saboda girman bawan shi, girman shi da ya bayyana a jikin bawan shi. Wallahi al'azim ban ga ɗan Izala da yake da wannan kwarjinin ba. Da masu kuɗin su da matsiyatan su, dukkan su matsiyata ne da. Allah ganar da mu farma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shirya da mu, ya shirya da zuriyar mu baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya biya bukatun mu, Allah ya rufa asirin mu, Allah ya dawo da sirrin mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya biya bukatun mu. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi, shehinninmu Allah ya ƙara musu kusanci da yarda, magabatanmu gaba ɗaya, mariganyenmu Allah ya ji kansu da gafara, wanda suke raye cikin su kuma Allah ya raba mu da su lafiya. Farma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah haɗa kan musulmi, Allah ya ƙara mana son Annabi, Allah ya tabbata da mu cikin masoya na gaskiya daga masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ƙasa, wancan tafsiri. To, أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ɗan uwa, a yi afuwa, mun yi amfani da wani usulubi wanda za a ga kamar ba yanayin al'adarmu ba ne. To amma wallahi rashin mutuncin da suke yi, yadda lamuransu yake gudana, wallahi al'azim in ba irin wannan yaren ba, ba yaren da suke ji. Wallahi babu. Amma Allah ya shaide mu, kuma duk mutumin kirki ya shaide mu tun daga kan shehinanmu. Wallahi shehinanmu har suka bar duniya, wanda suka rasu a cikinsu da kuma wanda suka yi saura a cikinsu, wallahi al'azim su ba su da ba san bayan da za su ce su tinkari su yi musu raddi ko na, saboda sun shagala da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To amma mutane ne wanda ba su da mutunci, idan aka ƙyale su za su ɓadda bayan Allah. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. To shi yasa ba za a ƙyale su ba. Saboda duk wani mutum mai daraja za ku ga sun shiga cikin mutuncinsa, shi kuwa ɗan halal bai haka. Mutumin kirki ɗan halal bai shiga mutuncin bayan Allah. Aka ce dattijo wanda ya hurhura a cikin musulunci, duk irin jahilcin shi, in ka gan shi ka girmama shi. Ba a banza Allah ya wanzar da shi ba zuwa wannan lokaci. Kai baka san ka kai wancan shekarun ba, balle kuma wanda Allah madaukakin sarki ya tsawaita rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Yanzu irin Maulana Sheikh Tahir Bauchi radiyallahu anhu, shekara 100 ake nema duka cikin hidiman addini da Alqur'ani da hadisi da sunna da zikiri da abubuwa. Yanzu wani sakarai figiggen kaza ya buɗe baki ya faɗi kalmomi masu muni akan irin wannan mutane. Yanzu mai mutunci wanda ya san inda addini ya sa gaba ya
لا لا والله لا فضل لساني غوث برهام أخذت الدين بالحبل متيني منك برهام.